صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بيوتكم سكنا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa aqsamu billahi jahda aymanihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sun yi rantsuwa da Allah matukan ƙurewar rantsuwansu, idan aya ta zo masu daga Allah subhanahu wa ta'ala za su yi imani da ita. Ka ce masu, dukkan ayoyi suna wajen Allah, na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma wa ya faɗa maku idan ma ayoyin sun zo musu za su yi imani? Ana magana akan kafiran Makka lokacin da suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce masa ya zo masu da mu'jiza hissiya, wato mu'jiza wacce ake gani da ido. Bayan duk mu'jizozin da aka nuna masu sun butulce, suka zo suka ce suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo masu da mu'jiza. Ya ce, to me kuke so? Yanzu idan na mai da dutsen Safa zinari za ku yarda? Suka ce za su yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara addu'a don tabbatan haka, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu cewan to shi fa irin wannan mu'jizan yana da sharadi, idan aka kawo kuma suka ki imani to za a halakar da su, dan ba haka ba kuma a bar su da mu'jizan da Allah subhanahu wataala ya kawo masu, don dama sun riga sun faɗa, wato duk abin da za a yi su ba masu yin imani ba ne. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana: walau fatahna alaihim baban min as-sama'i fadallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun masrurun. Da za mu buɗe masu ƙofa daga sama ta sama, su zama suna hawa sama, suna zuwa suna ganin mala'iku, suna fira da su, to da sai sun ce wallahi rufa ido aka yi mana. Ba abin da za a yi musu su yi imani, duk abin da za a yi za su kafirce. Kuma dama ai su ma sun faɗa ko a wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ba abin da ba su faɗi ba, duk abin da za a yi masu ba za su yadda ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da nau'o'in mu'jiza kashi biyu, amma mu'jizansa mafi girma, mu'jizansa mafi girma ita ce Alƙur'ani mai girma, ita ce Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah yake gaya mana an kabu ko wa qalu laula unzila alaihi ayatu min rabbih innama ana wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih qul innama al-ayatu min indi llahi wa ma ana qul innama al-ayatu wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alaihim al-kitaba yutla alaihim ko inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Bai ishe su mun ba su littafi ga yanan ana karanta musu ba? Bai ishe su ga littafi nan Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu ba? Domin shi mu'jiza, kamar yadda muka faɗi a baya, kala biyu ne: akwai mu'jizan absar, akwai mu'jizan basair. Wata aka ce mu'jizan absar ita ce mu'jizan da ake gani da ido, mu'jizan da ake gani da ido, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, amma na ishara zuwa ga absar a can ko. Akwai mu'jizan basair, shine mu'jizozi irin na cikin Alqur'ani. To duk wanda addinin da ba na mutanen da aka aiko a wajen kadai bane, aka aiko ma a wajen kadai bane, to ba zai yiwu mu'jizan su ta zama mu'jizan absar ba, dan ita lokacin ta takaitacce ne, da an yi ta a daidai lokacin har wanda yake gida ba a yi a gabansa ba, ba ta zama hujja a kansa ba. Ko idan aka zo da mu'jiza wasu suna gida, banda ma wanda ba su wajen, duk wanda baya wajen ba ta zama masa mu'jiza ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sa mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama abin da zai dawwama tare da lokaci, kamar yadda ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: ma min al-anbiya'i nabiyyun illa wa qad utiya ma ala mithlihi amana al-bashar wa kana alladhi utitu wahyan awhahu Allah ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Ba wani daga cikin manzanni face sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi wani abu wanda akan irin wannan abin mutane ke gani sai su musulunta. Ya ce ni kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya bani wahayi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi min shi, kuma ina fatan in zama nafi kowa mabiya a cikin manzanni ranar tashin kiyama, saboda wahayin da Allah ya yi min mu'jiza ce dawwamanuya wacce bata, malamai suna kiranta wai al-mu'jizatul fikriya. Akwai al-mu'jizatul basariya, mu'jiza wacce ake ganin ta da ido, ita ce mu'jizan dukkan annabawa. Akwai al-mu'jizatul fikriya, mu'jiza wacce da ƙwaƙwalwa ake riskanta, kamar Alƙur'ani mai girma. Ita kuma daga cikin mazayan al-mu'jizatul fikriya shine duk lokacin da zamani yake ci gaba, ɗan adam yana ci gaba da ƙara riskan abin da ke cikin wannan mu'jiza, yana ƙara riskan mu'jizan wannan abin gwargwadon yadda zamani ke ci gaba, gwargwadon irin yadda mu'jizan take ƙara bayyana. Shine itlaqiyya ɗin da muka yi magana a baya. Watan Alƙur'ani yana da wannan sifa: komin yadda zamani zai ta canzawa, komin yadda duniya za ta ta faɗi, za ka ta samun ana ci gaba da riskan ma'anonan Alƙur'ani mai girma har ran da Allah subhanahu wataala zai naɗa ƙasa. Saboda mai maganan Allah ne subhanahu wataala, shi kuma lokaci baya taƙaita shi. Wannan yasa akwai ƙa'ida muhimmiya, ita ce wato duk wanda yake son riskan mu'jizan Alƙur'ani mai girma, to ba zai iya, watan.
mu'jizar Alƙur'ani, yake son ya riski wannan al-ijazul fikri ɗin, to duk tafsirin Alƙur'ani da aka wallafa shi, aka rubuta shi, ya kai shekara 100 da rubutawa, to ba zai iya amsa buƙatan mutanen wannan zamanin a cikin abin da ya shafi mu'jizan Alƙur'ani. Duk wani tafsiri da aka rubuta in ya kai shekara 100, to yana da amfani ga almajiran ilimi da abin da ya shafi abubuwan ibada da abin da ya shafi hukunce-hukunce da sauran waɗannan. Amma ɓangaren mu'jizan Alƙur'ani mai girma, to ba za a iya riskan shi ba sai gwargwadon zamani, sai gwargwadon zamani, gwargwadon yadda ilimi yake faɗi, dukkan nau'o'in ilimi, gwargwadon yadda ake ƙara riskan mu'jizozin Alƙur'ani mai girma ta abin da Allah subhanahu wata'ala shine sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu ci gaba da nuna masu ayoyinmu a cikin sassa gaba ɗaya da cikin kawunansu har sai ya bayyana masu. To tunda Allah subhanahu wataala ce zai ci gaba da bayyanawa, to gwargwadon kowane zamani Allah zai bayyana wa mutanen wannan zamanin mu'jizan Alƙur'ani gwargwadon zamaninsu. Kuma idan da ba haka ba, to da Larabawan da aka saukar wa Alƙur'ani, kowane littafi, kamar yadda muka sani, cikin kowane ilimi ana ƙoƙarin a koma zuwa wajen magabata a gaya suka fahimci wannan abin, sai mu gina fahimtar mu akai. Amma a cikin riskan ma'anonan Alƙur'ani, to kowane zamani suna zuwa da gwargwadon yanayin zamanin, gwargwadon abin da Allah zai buɗa wa mutanen zamani. Hanyoyin buɗa wannan kuma suna nan da yawa. Amma daga ciki, idan mutum yana son Allah subhanahu wata'ala ya buɗa mashi cikin riskan ma'anonin Alƙur'ani mai girma, to yana buƙatar na farko ya kame daga cin haram, wato gaɓoɓinsa su ginu daga halal, sannan ya nisantar da zuciyansa daga waiwayan wani Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisantar da ransa daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wato idan bawa ya haƙƙaƙa waɗannan abubuwan guda biyu, ya kame, ya bar gaɓoɓinsa suka zama sun ginu daga halal, ya bar zuciyarsa ta zama fariga daga wani Allah subhanahu wa ta'ala, humumu duniya, damuwan duniya kala-kalan nan suka daina damunsa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar masa da riskan ma'anonin maganansa. Amma idan babu wannan, to har abada ba yadda za a yi bawa ya riski ma'anonin Allah subhanahu wa ta'ala alhali yana nan mulattafan cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ba ya so. Wa aqsamu billahi jahda aymani la in ja'atum ayatun la yu'minunna biha. In aya ta zo musu, lallai lallai za su yi imani da ita. Kul innamal ayatu inda Allah. Ka ce masu ai ayoyi gaba ɗaya suna wajen Allah ne subhanahu wataala. Allah ne ke zaɓen wata aya zai turo wa wasu mutane, wata aya ta dace da kowace kalan mutane. Kuma Allah subhanahu wataala ya aiko ayoyin nan da dama, sai dai a ɗan adam da bijirewansa. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa ya gaya muku cewa ko da ayoyin sun zo ba za su yi imani ba? Nan wajen wato Allah subhanahu wataala ce la yu'minuna. Mafi yawan masu tafsiri ko da dama daga masu tafsiri za su ce maka la ɗin nan za'ida ce, wato ƙari ne. Wa ma yushrikum annaha idza ja'at yu'minuna, wa ya ce muku in ta zo za su yi imani? To amma a gaskiyar magana shine littafin Allah subhanahu wata'ala ba yanda za a sami ƙari a ciki, babu ƙari a cikin Alƙur'ani.
Duk abin da yake cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi da manufan sa shi a wajen, sai dai ba dole bawa ya riski manufan Allah subhanahu wata'ala da wannan. Wasu malamai sun ce abin da ake nufi da nan annaha la'allaha ne, wato mai yuyuwa ita, domin daga cikin harshen Larabawa ana amfani da anna a wajen la'alla. Ko akwai riwayar shahararren waƙan mawaƙin jahiliyan nan, huja ala talalil mafili la'annana nabki diyara kama baka ibn hizami, la'annana mai yuyuwa mu. To haka anan shi ma aka ce kila ana nufin ko mai yuyuwa din ne, idan ta zo masu ba za su yi imani ba. Wani kulli
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Zamu riƙa jujjuya zukatansu da idanunsu kaman dai ba su yi imani da shi ba tun wuri, kuma za mu bar su cikin shishiginsu suna ɗimuwa. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ce zai riƙa jujjuya zukatansu. To ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai hana su imani kenan, kuma ya kama su akan hana su imani da ya ƙi barin su su imani. To matsalar yadda take, duk da mun ɗan yi magana kaɗan a baya akan ta, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da bawa hanyoyin shiriya ya zaɓa. Ya shiryar da bawa wa hadainahu najidai, ko ya bashi zaɓi. To idan bawa ya zaɓi kaman walillahi matsalul a'la, yara ne suna da jarabawa a makaranta, sai ɗaya ya ta karatu, ya ta karatu, ɗaya kuma ya ta wasa da bacci da kallon fim da game da menene tsawon kwanaki. Sai babansu ya zo ya ce ma wanda yake ta wasa, kai kam dole ka faɗi a jaraba, dole ka faɗi a jarabawa. Ai kaga ba wai yana masa baki ne akan faɗi jarabawa ba, a'a, yana ishara zuwa ga abin da ya aikata ne, abin da ya zaɓa wa kansa. To ya zaɓa wa kansa abin da zai sa ya faɗi a jarabawa. To Allah subhanahu wata'ala yana da abin da ake kira as-sunanul kauniyya, mun faɗe su a baya, wato sunnonin Allah a cikin kaunu da sunnonin Allah a cikin rayuwa. Daga cikin sunnonin Allah a cikin kaunu su ne duk wanda ya yi aiki, ya kyautata aiki, to zai ga sakamakon wannan kyakkyawan aikin nasa. Da haka idan mutane suka bijire wa Allah subhanahu wata'ala, suka butulce, suka rufe ido daga lura da ayoyin Allah subhanahu wata'ala da ya sanya su a cikin kaunu, to Allah subhanahu wata'ala zai toshe abin ganin basira ɗin da basaro ɗin. Dama ai mun ce mu'jizan kala biyu ne, ko? Mu'jizan kala biyu ne. Akwai mu'jiza na ido, mu'jizatul absar, akwai mu'jiza na fikr, Alqur'ani, mu'jizatul basirati ko fu'ad. To Allah subhanahu wata'ala sai ya dinga jujjuya wannan zukatan nasu da ake riskan mu'jizatul basair da shi, sai su kasa riskan wannan mu'jizan na basair. Wa absarahum, idanun nasu ma sai su gani ba su gani ba. Faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bi hafiz. Kaga sai ya zama suna gani amma ba su gani da abubuwa ayoyin Allah subhanahu wataala, amma Allah yana jujjuya zukatansu na riskan basair da idanunsu na riskan almu'jizatul basariya, sai zama ba za su taba imani da shi ba, suna gani ba su imani ba. Wannan kuma sunna ce ta Allah min sunanil kauniyya, kaman dai sunnar Allah Ta haɗa rauni da saɓani, ko saɓani da rauni. Matuƙan al'umma za ta zama tsakaninta ta wato akwai tanazo, akwai gaba da ƙiyayya da rashin jituwa, to dole dole sai maƙiyansu sun danne su. Wannan ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wataala. Kar ka ɗauka yawan sallan masu sallah ko yawan ibadanku ko wani abu banda shi kan shi saɓanin zai iya ceton ku ya hana faruwan wannan. Ƙila ya rage, ƙila ya rage, amma matuƙan al'umma za ta zama ta sassaɓa tsakaninta, to Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗaura maƙiyanta a kanta. Bi sarfin nazri cewa wannan al'umman ita ce mai gaskiya, watan take kan shiriya da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, wadda Allah ya ɗaura a kanta kuma ba ta kan gaskiya, ba ya da alaka da wannan. Ko ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu, wa la tanaza'u fatafshalu. Ku yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, kada tsakaninku ku zama kuna wato rikici tsakaninku, kuna munaza'a, kun mai da yin ƙarfin da ya kamata ku ƙarar da shi a wani waje, kun dawo kuna ƙarar da shi a cikin junanku. To matukan za ku yi wannan, sai kun yi fashal, wato sai kun yi feluwa, sai lamarinku ya lalace, kamar dai abin da yake faruwa yanzu, kamar abin da yake faruwa yanzu. Zaka ce Amerika da daular Isra'ila suna yaƙan Iran, amma a haƙiƙa ba su iya yaƙan Iran ba sai da ‘yan uwan Iran suka kama masu Iran, suka ɗaure hannun Iran ta baya, ƙila ma har da ƙafafu, sannan suka ba su daman su yaƙi Iran, wato ‘yan uwansu, ‘yan uwanta tanazo. Kuma babban abin da aka fi tsoro, abubuwan tsoro na bayan wannan yaƙin suna da yawa, amma babban abin da aka fi tsoro shine makoman zamantakewan musulmi da junansu a Gabas ta Tsakiya. Allah Ubangiji ya daidaita tsakanin al'ummar musulmi, ya kawar da alhamdulillah mu a ƙasanmu akwai ci gaba ƙwarai, wannan abin gode wa Allah ne. Akwai ci gaba, mutanen da da suke da wani matsayi daban akan yaƙin Yahudawa da Iran yanzu sun ɗauki wani matsayi mai ban sha'awa wanda yake ya canza daga wancan matsayi. Wannan abin sha'awa ne, abin ayaba ne. Dama kuma kamala na Allah ne, ba wanda za a ce kullum yana kan daidai. Saboda haka ba mamaki mutum ya gane abin matsayinsa a da ba daidai ba ne ya gyara. Wannan ci gaba ne kuma nasara ce ga fafutukan haɗin kan al'ummar musulmi. Saboda haka har yanzu daga cikin nasarar wannan harin na zalunci da aka yi shine al'ummar musulmi, muna fatan akalla a mustawan talakawa, muna fatan ya zama dalilin, wato ina nufin ba masu mulki ba, ba ƙasashen daulolin da gwamnatocin ba, ya zama dalilin haɗin kan al'ummar musulmi. Allah ya sa. Na'am.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله لكن أكثرهم يجهلون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da a ce za mu sauke masu mala'iku, kuma matattu su sauko su yi magana da su, kuma mu taro masu komai gashi suna ganin shi a gabansu, ba za su yi imani ba sai in Allah ya so su yi imani. Sai dai mafi yawansu suna masu jahiltar haka. Wato abinda wannan ayar take mana nuni shine duk abin da suke nema da za a yi musu, Ba sun ce dama an aiko manzon Allah ya zama mala'ika ba? Allah ya ce walau ja'alnahu rajulan malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisu. Da mun sanya shi ma mala'ikan, da mun sa shi mutum. Me da mun sanya shi mala'ika, da mun sa shi mutum yake nufi? Mala'ika yana da ɗabi'ansa, ko? Yana da ɗabi'ansa na safa'i da ɗaukaka, ba mai ganinsa sai wanda rauhaniyarsa, ruhinsa ta sami wannan tsarkin da muka yi magana na riskan manonin Alkur'ani ɗazu, ta sami wannan tsarkin, ko kuma ya kusanci mai annabi, ya zauna tare da annabi, ko da yake mujarradin zama tare da annabi tsarki ne na ƙarshe, an kai ƙololin cikewan wannan tsarkin, to wannan ne zai iya ganin mala'ika. To ɗayan abu biyu ne, ɗayan abu biyu ne, ko dai kai mutum ka ɗaga zuwa safa'i irin na mala'iku sai ka haɗu da mala'ika, ko mala'ika ya sauko zuwa jiki irin naka sai ka haɗu da shi a jiki. To, tun da su kafirai ne, ba za su taɓa iya ɗagawa zuwa safa'in mala'ika ba. To, abin da ya rage kaɗai shine mala'ika ya sauko zuwa matsayinsu, su ya shiga cikin jiki su gan shi a mutum ko a wata sura wadda za su iya riska saboda kafafan bashariyarsu, wato saboda ƙarfin bashariya, saboda shi ɗan adam yanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi, ya halicce shi da iyakoka na riska, wato riskan shi na da iyaka. Amma idan Allah ya so sai ya ɗaga wannan riskan, sai ya ɗaga shi, wanda kuma yana faruwa ne saboda shafafiyar ruhi, yawan zikirin Allah subhanahu wata'ala, yawan ibada ko zama da na Allah, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yasa suna ganin mala'iku, suna tafiya tare da mala'iku, suna karatun Alƙur'ani, mala'iku na saukowa don su ji karatunsu saboda ɗaukakar ruhinsu. To Allah subhanahu wataala ya ce ko da za mu saukar musu da mala'iku, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da za mu saukar musu da mala'ikun, abinda dai zai faru za su zo su tafiya ne cikin su kamar mutane, tunda makamin su bai kai su ga mala'iku a suran su ba. Wannan kuma shine kimma, ina yawan faɗi kimman abin mamakin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya shigo, mutumin da sun san shi, sun san shi, ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi tambayoyi, a bashi amsa, ya tashi ya tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san wane ne? Su ce a'a. Ya ce mala'ika Jibrilu. Kuma sun gama yadda, yanzu ba wancan da suka sani bane, mala'ika Jibril. Ka san sahabbai Allah ya ɗaukaka makamin su na musamman domin su zauna tare da manzan Allah. Ai yoyuwan kullan munafunci, wato zuciya ta ɗan so su ta ƙi yadda, ai yana da ƙarfi a cikin nan wajen ko mutumi ne da ka san shi, ka san mutumin, domin yana zuwa a sifan wani da suka sani ne, Dihiyatul Kalbi, sun san shi. Amma in ya zo ya zauna ya tambayoyi ya gama ya tashi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu mala'ika ne, sun yadda mala'ika ne. Allah ya kara musu yarda. To saboda haka in za a saukar musu da mala'ika, wa kallamahumul mauta, ko wanda suka riga suka rasu, a ce gashi sun zo yanzu suna magana da su, suna magana da mutanen da suka riga suka rasu, wanda yake shi ma mukamin bawa zai iya ɗaukaka ya kai zuwa ga wannan matsayin. Ko a ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, sai aka samu ɗan wani abu dai haka na rashin gaskiya daga wani daga cikin kuma musulmi ne, ya ɗan ɗauki wasu abubuwa nashi bayan ya rasu, da rigan yakin shi da sauransu. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya haɗu da shi a bacci, ya mashi wasiya, ya ce ka je wajen wane wane, abu kaza yana nan a wajen shi, a karɓa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Kuma bayan ya farka ya hakaitar da wannan mafarkin nasa, kuma aka naffazar da abin yadda ya faɗa masa a cikin bacci a mafarkin, wato yadda suka haɗu. Shi dama kamar yadda nake cewa kasafan jiki, wato mun san kasafan jiki ba, wato datti, mu ɗauki kasafa a matsayin datti, ba shi bane, datti na jiki da na ruhi su suke hana haɗuwan bawa da alamul malakut, ɗaukakan bawa zuwa alamul malakut. Dattin jiki abin da yake kawo shi cakuɗa da haram. Dattin ruhi abin da yake kawo shi akhila, tunane-tunane na banza da sanya wa rai burace-burace. Mutum ya sa wa ran shi burace-burace, sai ya zama har sallah ba zai iya yi ba sai yana mai gafala. Har sallah in yana yi yana tunanin abubuwan duniya, yana tunanin kasuwa, yana tunanin kamfani, yana tunanin kaza, kwangila kaza da sauran irin waɗannan abubuwan. Burace-burace sun cika zuciyan shi, wanda yake kuma yanzu wannan burace-buracen ba wai a hukuncin shari'a ba, amma a aikace sun zama gunkin da yake bautawa lokacin da yake sallah. Domin bayan Allah suka ce idan za ka zo ka sami gunki gunki sosai, sai ka yi kabbara, ka yi sallah kana kallon gunkin, amma ranka bai tare da gunkin, hankalinka ba akan gunkin yake ba, ka nufi gunkin ba, ai ba sunanka ka bauta wa gunki ba, ko ai baka bauta wa gunki ba. To sai ubangijin gunki za ka yi wa haka kuma ya zama ka bauta mashi? Sai ubangijin gunki shine za ka zo kana sallah kana ganawa da shi, amma gaba ɗaya kana mai gafala daga shi, sannan kuma a kira wannan abin bauta gare shi? Ai sai dai kawai Allah ya yafe. To matukan bawa yana cikin irin wannan ahila ɗin da wannan auham ɗin, to rauhaniyarsa ba za ta iya ɗaukaka zuwa ga wancan makamin na haɗuwa da abin da yake cikin alamul malakut ba. Amma matukan ya tsarkaka daga su, to Allah subhanahu wataala mai iko ne ya riskar da shi abin da ba a saba gani ba na haɗuwa da matattu ɗin. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubala ko qibala. A muka taro musu komai da komai, komai da komai ya zo gashi a gabansu. Malamai sun fassara wannan ƙibala fassara biyu. Wasu suka ce ana nufin waton ya zo ido da ido suna kallon juna, komai da komai Allah ya taro masu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ya taɓa faɗa wa sahabbai ba, ba wani abu da a da ban taɓa gani ba face sai yanzu gashi ina ganin sa, ko na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, har ya dinga ba sahabbai labari, bai bar wani abu wanda ya faru tun daga farkon halitta har tashin kiyama face sai da ya gaya wa sahabbai. To da Allah zai karo musu komai da komai ya zama gashi suna ganin shi, wato dai makamin su ya ɗauka kenan zuwa malakut ɗin. Wasu suka ce a ana nufin ƙabilu ƙabilu, wato a taro musu komai da komai su riƙa zuwa suna wucewa ta gaban su kaman ƙabila ƙabila. Ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah. Ba za su taɓa imani ba sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so imanin nasu. Wato abin da ake nufi ba za su taɓa imani ba sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so imanin nasu, mun karanta a baya. Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so daga bayi shine imanin zukata, ba imanin tilas. In imanin tilas ne, Allah mai iko ne. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, ko illam yakunu illam yu'minu bi hadha, la'allaka bakhi'un nafsaka Allah
على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أصلا.
A ɗayan la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim alla yakunu mu'minin inna sha'nu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. Inna sha'nu nazzil alaihim minas sama'i ayatan, da mun so sai mu saukar masu da aya daga sama, sai Su zama kawai duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, duk inda Allah subhanahu wata'ala yake so ya nufa da su, nan za su nufa, amma ba abin da Allah yake so duke. Kamar yadda muka ce, Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi haka ɗin a aikace da sauran halittun Allah banda mutane. Abin da Allah yake so ga mutum shine mutum ya zama da kanshi ya zaɓi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya yi imani. Walakin na aktharahum yajhalun, sai dai mafi yawan su suna jahiltan wannan isa da buwayar na Allah subhanahu wata'ala, cewa sai abin da ya so a cikin kaun yake kasancewa. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, haka muka sanyawa kowane annabi abokan gaba, makiya, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Wani sashinsu yana rayawa wani sashi kyawawa daɗaɗen maganganu, wata maganganun da aka yi wa kwalliya da ado, don ya ƙara ruɗar da su. Kuma da Ubangijinka ya so, da ba su aikata ba. Fadharhum wa ma yaftarun, ka bar su da abin da suke ƙirƙira, suke ƙaga, suna jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a nan a waɗannan mutanen da suka bijire da dukkan ayoyin da aka nuna masa, dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo musu da shi, a ba baki bane. Dama akwai haɗin kai tsakanin bokaye da aljannu, akwai haɗin kai tsakanin bokaye da aljannu, kuma babu wanda saƙon annabi yake zama masa ƙalubale kaman boka. Dan shi boka yana ci ne da addini, yana nuna wa mutane yana da wata alaƙa ce da wata duniya saɓanin wannan, da wasu halittu, da wasu rayuka, aljannu, ko ya kira su da sunan da yake so dai, saɓanin mutanen da ake rayuwa da su. Don haka shi ko kuma gumaka, ya ce shi shine wasita tsakanin gumaka da mutane, amma duk abin da yake zuwa wajen gumakan a haƙiƙa nashi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya gaba tsakanin waɗannan irin bokayen da dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, wata ana nufin maƙiya, adu anan yana nufin a'da, shayatin al-insi wal jin, suna nan shaytanu daga cikin mutane da shaytanu daga cikin aljannu. Wani sashin su yana riyawa wani sashi, domin a nan ba a ce shayatin aljinni, kaga duk da akwai kira'a da ta ce shayatin aljinni, amma ba kira'a cikin kira'a mutawatira ba. Shayatin al-insi wal jinni, Allah ya kaddamar da shaiɗanun mutane saboda ƙarfin su, dan idan shaiɗanin mutum ya girmama cikin shaiɗanci, har yakan zama ya ma fi shaiɗanin aljani shaiɗanci, har shaiɗanin aljani yakan koma bai kai shaiɗanin mutum shaiɗanci ba. To shi yasa aka ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, sai ya zama wani sashen suna ba wani sashi. Watan yanzu ba wai aljannun bane kawai, innahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Yanzu ba aljannun ne kadai suke imla'i, suke sanar da waɗannan shaiɗanun mutanen ba, a'a, yanzu har shaiɗanun mutanen su ma sun riƙa, su ma suna iya sanar da shaiɗanun aljannun abin da ba sani ba, suna iya sanya shaiɗanun aljannun su nuna masu wani abu da ba su riska ba su ma. Yuhi ba'dhum ila ba'd walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gaya mana, da ubangijinka ya so, da ba su aikata wannan abin da suke aikatawa Na wahayi mummuna da juna tsakaninsu. Kuma yuhi ba'dhum ila ba'dhin ba yana nufin dole shaiɗanun mutane suna wa shaiɗanun aljannu, shaiɗanun aljannu suna wa shaiɗanun mutane ba. Zai shaiɗanun mutane suna wa ƴan uwansu shaiɗanun mutane, su riƙa riya masu abubuwa, su riƙa sawwala masu ƙarya, suna mata ado, har su riƙa yadda daidai ne, suna aiki akan wannan abin da suke sawwala masu. Duk sun zama shaiɗanu. Fadharhum wa ma yaftarun. Manzan Allah subhanahu wataala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka bar su, ka bar su da abin da suke ƙaga, suna ƙirƙira, suna jingina wa Allah subhanahu wataala na ƙarya. Allah subhanahu wataala mai gamuwa ne da su. Za mu haƙura haka nan insha Allah, mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan ya ce, menene hukuncin mutanen za su yi ma alkawari, in ba su cika ba sai su ce Allah ne bai nufa ba? Kuma a ja hankalin mutane wajen taimakawa mutane da jari, kamar wanda suke da shekaru da yawa. To, na ɗaya dai, mafi yawan masu cewa an masu alkawarin nan, ciran alkawarin suka yi da ƙarfi daga bakin mai alkawarin. Wallahi ba ni da shi, to ai ko gobe ne in ka samu sai in zo in karɓa. A gobe ni fa ban maka alkawari ina da shi gobe ba. To duk ran da dai aka samu ba komai sai mu zo ce to shikenan, in Allah ya yarda ya zama alkawari. Ko ba haka suke yi ba? Saboda haka ya kamata, wato wannan tambayar tana da rassa muhimmai ƙwarai da gaske. Yau tun safe ina fito, yadda nake ganin masallacin nan, wato ina cikin damuwa da tunanin ya kamata al'ummar musulmi mu tashi daga sakafar bara. Ban san ya zan bayanin kalmar ba. Wato mun mai da bara ya zama sashin culture ɗinmu, ya zama sashin culture ɗinmu. Abinda mutane ba su gane ba, shi bara, addini bai hana bara ba ne, saboda akwai wanda lalura ta sa sai ya roƙa saboda halin da al'umma ke ciki, ba ya da ƙarfin da zai iya nema wa kanshi, kuma wanda ya kamata su bashi sun hana, ba su bashi ba. Sai ce to ba komai, ya je ya tambaya. Amma yanzu irin wannan abin da ake yi a taro a masallaci, abin kunya, kaga dubban mutane, fiye da rabinsu, fiye da rabinsu bai kamata a ce sun zo suna layi don karɓar abin da ake ba su ba, ko suna da ƙarfin da za su iya samu, ko suna da shi a gida. Shi sharaɗin da shari'a ta yadda mutum ya je ya roƙa, sai idan ba ya da yanda zai yi, ba ya da abin da zai ci, ba ya da shi a gida, ba ya da abin da zai sayar ya mallaki. Sai ga mutane da Android phone suna layin karɓan kg 5 na shinkafa, ko da takalmin naira dubu kaza, ko makamancin wannan. Ya kamata wannan sakafan da masu shi, na taɓa iya ƙoƙari tare da wani babba, amma Allah bai sa ya fahimta ba. Yana ƙoƙari ƙwarai wajen raba abinci, raba abinci a jihohi, a ta raba abinci sadaka, a kai wa wannan trailer guda, a kai wa wannan trailer biyu, uku. Na ta roƙonsu cewa maimakon wannan, su mai da wannan abin sayarwa, sayarwa, ka samar da wuraren sai da shinkafan nan da taliyan nan da kake rabawa. In naira 50,000 ne buhu, ka sayar 20,000. Maimakon ma a sai da buhu don mutane za su iya su riƙa zuwa suna kewayowa suna siya don su je su kasuwa, me yasa ba za ka mai da shi 5 5 kg ba? Duk wanda zai siya sai ya zo da NIN ɗinsa, an ɗauka ya saya a subsidized kuɗi, duk da ba wanda za ka gani a layin sayan 5 kg sai mai bukatan 5 kg. Galiban za a iya cewa 80 ko 90 bisa ɗari. Wannan sakafar ta bayarwa, bara, roƙo, lokaci yayi da ya kamata al'umman mu mu canza ta. Al'umman ba ta da alaƙa da addini, don ba mu kaɗai ne musulmi ba. Ba mu kaɗai ne musulmi ba, amma duk inda ka je a duniya mu ne gaba cikin. In ka je yanzu irin su Ghana, garuruwan irin ƙabilun su Ashanti ɗin nan da menene, in ka je, in ka ga mai bara, yi masa Hausa kawai. In ka ga mace tana bara ko namiji yana bara, yi masa Hausa kawai, Bahaushe ne.
Mutuwan zuciyan ya kai haka ba. Kusan a ko'ina, sai dai wanda suka zauna da mutanenmu suka koya galiban. To gaskiya ya kamata mu hawwala wannan tsakar zuwa tsakar sana'a. Wannan mutanen da suke wannan tare, wannan irin da suke zuwa tun safe har yamma, akwai wanda Ramadan ya shigo sun tare a masallaci ke bara, bara, bara. Da a ce masallaci attajirai za su zo su samar da wasu hanyoyi da duk wanda ya shigo masallacin a bashi wata sana'a da zai zauna ya yi zuwa yamma a sallame shi. Misali kawai nake yi, misali kawai nake yi. Da al'ummar za ta canza. Amma wannan abin in ka same su cikin 100, 98 suna da ƙarfin da za su iya wani abu, za su iya wani abu. Gaskiya, gaskiya, a dole mu canza tunaninmu, dole mu canza al'ummar mu masu tasowa. Kyautatawa abin so ne, amma ka kyautata ma mutum ta hanyar da zai tsaya da ƙafansa, ta hanyar da zai zama. Yanzu ko zakka ne, ni ina ganin lokaci yayi da za a mai da mu'assasar zakka ta zama mu'assasa da za a riƙa ɗaukar mutane a koya musu sana'a ko a koya musu kasuwanci. Bayan sun iya, a lokacin fitar da zakka sai a ɗauki zakkan a basu, kuma a haɗa su da mai kula, mai bibiya, ya riƙa bibiyan su don tabbatar da cewa jarin da aka basu sun samu sun miki. Amma dai al'umma muna buƙatar yin wani abu akan wannan. Allah ya dace da mu. Wani salati ya fi dacewa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Dukkan salatin da yake yabo ne ya dace, wanda zuciyanka ya natsu da shi, ka ji cewa akwai matukan girmamawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ciki, kuma lafuzin shi wanda suka dace ya dace. Dan kuma kana neman salatin da yafi inganci ne a riwaya, to shine as-salatul ibrahimiyya. Amma malaman Shafi'iyya suna cewa in kai rantsuwa cewa za ka yi wa manzan Allah salati mafi ɗaukaka, to ba abin da zai barrantar da wannan rantsuwan naka, wato zai kuɓutar da kai daga wannan rantsuwan, sai dai ka yi salatin kullama zakarahu dhakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. A ganin su wannan shine salati mafi ɗaukaka. Ya ce a kasance na karanta isbi biyun farko na Alkur'ani kullum a cikin wannan watan, ladan shi ɗaya da wanda ya karanta Bakara zuwa Nasi. Kwarai da gaske, insha Allah, insha Allah, muna ana fata haka. Da harafi ɗaya kana da lada 10, da harafi ɗaya. Allah ya bada lada. Na kasance ma'aikaci a Abuja, kuma iyalina suna wani gari daban. Nakan je wajensu lokaci zuwa lokaci, sati ɗaya biyu. Yaya ƙasaru na za ta kasance? Mutum baya ƙasaru a wajen da iyalinsa suke, baya ƙasaru a wajen da iyalinsa suke, haka kuma baya ƙasaru a wajen da nan ne rayuwansa take. Saboda haka ba zai yi ƙasaru a Abuja ba, ba zai yi ƙasaru a garinsu in ya je wajen iyali. Sai dai inda da iyalin suke tare sai suka je can garin, to wannan hukuncinsa daban ne. Wannan yana neman ƙarin bayani akan nahyu tahrimin, nahyu tanzihin. Wannan kawai kamar ka ce haramun da makruhi. Ya ce wannan tafsiri da ake yi cikin azumi, alaramma na jan baki, malami na fassara, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun yi. Don Allah ku ƙyale mu daga waɗannan ƙananan sabanin, don Allah mu shagala da manyan abubuwa da suke da muhimmanci wajen al'umma. Waɗannan ƙananan abubuwa ne, lokaci yayi da ya kamata mu kawar da kai daga su. Al'ummar mu tana buƙatan wato ta kawar da kai daga ƙananan abubuwa zuwa manya. Duk wanda bai iya gane wato fiqh na aulawiyya, wato fiqh na me ya kamata a ƙaddamar a gaban me ba, to zai ci gaba da zama a baya har abada. A wannan lokacin da al'ummar mu take da tahaddi na huwiyya, menene tahaddin huwiyya? Identity crisis. Ai bai kamata a ce waɗannan su ne ƙazayanmu ba.
Ya kamata mu ɗan ɗaga daga waɗannan tahaddin da muke ciki a ƙasar nan kawai. A ƙasar nan ba ƙarami ba ne challenges ɗin da muke ciki, wanda ya wajaba al'umma ta zo gaba ɗaya ta haɗa hannu ta ga aƙalla da aƙalla mu ja layi 'yan shekara 15 ko 12 zuwa sama, kar su sami kansu a yanayin waɗanda suka riga suka tasa yanzu suke ciki. Su ma na yanzu mu ga ya za mu yi mu canza waƙe ɗinsu. Wannan abin mai yiwuwa ne. Rwanda yanzu da ake sha'awanta a Afirka, shekara 30 da wani abu suka fito daga yaƙin genocide. Aka yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihin Afirka a ƙasa. Amma yanzu da yawa daga ƙasashe su ake misali da su a abubuwa da yawa. Saboda haka za mu iya in muka dage muka ce muna so mai. Kuma abin da nake yawan karawa akan wannan, ba Turawa ne suka zo United Nations ko wasu daga ƙasashen waje suka zo suka yi musu sulhu ba. Su ne tsakaninsu da junansu. Ashe mu mutanen Afirka muna da tsakan da za mu iya wato sulhu tsakaninmu da al'ummarmu da kuma inhabinta ba tare da wani hannu daga wajen. Ya kamata mu canza tunaninmu. Ya ce me yasa mutane ba su sanya wa ‘ya'yansu sunan Annabi Lut? Ban sani ba. Ba mu zaɓen tambayoyin ne, ana barin su gaba. Ya kamata ce ana zaɓen wanda suka fi dace a tambaya. Wannan ya ce yana tambaya ne akan tafkin Alkausara. Suwaye kamar munafukai kenan da za a kore a tafkin Alkausara, ko za su kore munafukai? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya ce zai kore wasu daga tafkin Alkausara, amma ba wanda ya ce zai iya cewa ga waɗanda za a kore. Duk wanda ya ce to ya kirkira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba. Allah Ubangiji ya samu na cikin da za a shayar da su daga tafkin Alkausara. Menene hukuncin masu surutu a masallaci kafin a yi sahu? Masallaci gaba ɗayan shi an yi shi don zikirin Allah ne da karatu da ibada da abubuwan da suka kamata. Surutu a ciki a kowane lokaci bai dace ba. Wannan ya ce ya matsayin ba da zakka ga wanda ba musulmi ba? Wasu suna ganin yana cikin almu'allafatu qulubuhum, waɗanda ana son kamar a kyautata masu dan su zama an kyautata masu. Wannan ya ce ya matsayin matan da mutum ya ce mata a zaman aure ta je gidansu? Wannan yana matsayin saki ne? A'a, ba za a ce masa saki ba, kamar kinaya ne, sai idan shi da kanshi ya ce saki yake nufi. Sai idan da kanshi ya ce saki yake nufi sai a ce mishi saki ne. Wannan shine kauli mafi rinjaye, akwai wani kaulin banda wannan. Ya ce yana neman ƙarin bayani akan annasikh wal mansukh, wato ayoyin da aka share da wanda suka share su din. To wasu da yawa daga malamai suna ganin babu wani nasikh da mansukh a cikin Alƙur'ani, wasu kuma suna ganin akwai ayoyin da an share su, a kamar ayan wasiya, a ayan rabon gado ta share ta, irin waɗannan dai. To maganganu dai suna nan da yawa, amma dai mafi shahara shine ana sharewa dai. Za a iya share kira hukunci a bar tilawa, za a iya share tilawa a bar hukunci. Wato ya ce ina yin magana akan siyasa. Kamar yana so ya ce shi ɗan siyasa ne, ni kuma ina magana kila ko akan malamai kar su shiga siyasa ne yake nufi. Ban dai gane rubutun da kyau ba. To gaskiyan magana yana son ta, yana son shiga ne shi. To Allah Ubangiji ya bashi sa. Abinda nake so mu gane, in muka ce kada a shiga siyasa, ba muna nufin kada kowa ya shiga siyasa. Muna nufin al'umma tana da wakilci, tana da waɗanda suka kamata su wakilce ta cikin komai. Akwai ma'aikatun gwamnati, akwai wanda za su wakilci al'umma siyasa, akwai wanda za su wakilci al'umma wanda suka zama malaman addini. Su jagorori ne na ruhi, na gyaran zuciya, na ilmantar da mutane addininsu.
To ana tsoron su cakuɗa da siyasa, domin shigansu siyasa zai tafiyar da haiban malanta ɗin, za su yi wa institution ɗin da suke wakilci tabo. Wannan shine abin da ake magana. Amma baya nufin, ina yawan faɗi, baya nufin kada mutanen kirki su shiga siyasa. Abubuwa biyu daban-daban ne. Ba wai malamai sun fi kowa zama mutanen kirki ba ne. Za a iya samun mutanen da ba malamai ba ne sun fi da yawa daga malamai zama mutanen kirki. Saboda haka irin waɗannan sun dace da siyasa. Wannan yana magana, wani ya ce a rantse masa da Alkur'ani, da aka rantse ya ce bai yadda ba. Ban gane abin da yake tambaya. Wannan ya ce ya kamata a roƙi al'ummar musulmi su riƙa yin addu'a ga arewacin Najeriya. Ai addu'a da tashi tsaye ai aiki tuƙuru da haɗa kai, duk dai mun yi maganganu da yawa, abubuwa da yawa muke buƙata, amma addu'a lalle yana gaba. Wannan addu'a yake nema. Allah ya kai shi Madinatul Munawwara. Wannan addu'a yake mun ne. Wannan ya ce yana son a yi mashi bayanin bambancin jam'u taqdim da jam'u suri da jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine ka haɗa misali azahar da la'asar kaman ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2. Aljam'u suri shine ka haɗa azahar da la'asar a lokacin da suke ishtiraki, waqtul ishtirak, wato lokacin da azahar a lokacinta ne, la'asar ma lokacinta ne. To amma kaga in ka yi su raka'a biyu za ka samu raka lokacin raka'a huɗu ne. Duka yana da alaka da hadisin mala'ika Jibrilu ɗin nan da ya zo yayi sallah yau, yayi sallah gobe. To lokacin ƙarshe na azahar shine lokacin farko na la'asar. To wannan lokacin aka haɗa azahar da la'asar ya zama an yi kowace a lokacinta, kuma amma jam'i aka yi. Ta'khir kuma shine a jinkirta a yi a lokacin ita ta biyu ɗin. Wannan ya ce ya halatta idan mutum zai yi wani abu ya je wajen mai ilimin taurari ya yi masa bincike, don Allah a karanta. To gashi an karanta. Bai halatta ba. Bai halatta ba a je wajen mai ilimin taurari ya yi bincike akan wani abu da za a aikata a gaba, cewa abin nan yana da kyau ko ba ya da kyau, zan yi nasara ko ba zan yi nasara ba. Wannan abin haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsananta ma haramci. Ya ce mutumin ma da ya je aka gaya mashi ya yadda, to ya ƙaryata abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk da ba yana nufin ya zama kafiri ba, kawai dai tsoratarwa ne a girman hani din, wato hani ne mai girma, shari'a ta hana ta kuma tsananta cikin hanawa, don haka bai halatta ba. Laifi ka yi istikhara, ba laifi haka, amma dai banda zuwa a bincika a yi ko kar a yi da sauransu. Wannan shine kaulin malamai, amma wasu suna da wani kauli daban wanda yake ba abin a waiwaye shi ba ne. Wannan yana son wai ya sami ilimi ne da bai gaza na Imam Shafi'i da Imam Malik ba. Kai, Allah mun gode. Allah ya bashi ilimi na tsoron Allah wanda zai amfani addini da al'umma, kuma ya sa ya zama dalilin tsirar shi gobe kiyama. Ilimin Imam Malik da Imam Shafi'i in ka ce ba zai yi a samu ba, ba ka nisanta magana ba. To amma kuma ba laifi mutum ya buri mai yawa, kila sai ya tsaya akan hanya. Wannan yana neman addu'a ne saboda bukatu, insha Allah, Allah ya amsa. Wannan ma addu'a yake nema. Mutum ne yana cikin magana sai ya tauna leɓensa kamar yadda ya nuna, jini ya ji jini a bakin shi, sai ya kurkura baki ya zubar, ba komai.
Mutum ne ya saki matansa cikin fushi, bayan haka sai ya fahimci sharri shaiɗan ya ce dama ana sakin mata cikin soyayya da ƙauna ne, dama ba cikin fushi ake saki ba, an taɓa saki ne ba cikin fushi ba. Ai dama galiban saki cikin fushi ne. Fushin da malamai suka yi magana su ce in an yi saki cikin irin shi kaza da maganganu a kai, ba fushi ne wanda yake faruwa, yana faruwa ɗaya cikin dubu. Ɗaya cikin dubu, irin mutanen da za su iya fushi har ba su san ma ina suke ba ko me suke aikata. Amma ba wai kawai ya fusata ya yi saki kuma yanzu yana son ya dawo. To ai dama fushi yake sa a yi saki. Yana tambaya nawa ne nisabin zakka. A ba zan iya faɗi bil harf ba, amma dai shi zakka gram 85 na gold, 84 da wasu ɗige-ɗige, to mu ce 85. To 85 na gold wanda yake kamar 22 karat ko 21 karat, to duk kuɗinsa shine mafi ƙarancin abin da ake fitarwa zakka. To sai mu haƙura da waɗannan tambayoyin, gobe sai mu dan takaita karatun a ƙarasa ragowar tambayoyin idan muhimmai ne. Wannan ta ce mahaifiya ce, ka gaskiya ban gane rubutun ba, ta hana yaro aure saboda a yi istikhara. Ban gane rubutun ba, idan gobe an fahimci abin da aka rubuta sai mu